Wanda wannan su kuma akwai na mazaɓunmu 484. Waɗannan mazaɓu, kwamitocin mambobinsu sun haɗa da shugaba na CRC na wannan mazaɓa. Haka jagora wanda aka zaɓa a jam'iyyance. Haka kawunsila mai wakiltar wannan mazaɓa ko kuma mai unguwa a cikin su kowane ne a wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka imam, babban limami na wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka wakilin gyaran makarantu na wannan mazaɓa, shi ma mamba ne. Haka kuma wakilan mata guda biyu daga wannan ƙaramar hukuma, su ma mambobi ne. Akwai sakatare wanda su kuma su za su zauna su zaɓi sakatarensu. Wannan mambobi su ne za su je ƙaramar hukuma wajen wannan kwamiti su karɓo kaya, su shiga mazaɓarsu, su tabbatar da cewa sun raba waɗannan kaya. Ina so na yi amfani da wannan dama na roƙi al'ummar jihar Kano. Jihar Kano tana da yawan al'umma fiye da kowace jiha a faɗin Najeriya. Allah ya albarkace mu kasuwanci da noma da ilimi na addinin Musulunci da ilimi na boko da tarbiyya da aka san mu da ita kakannin kakanni. Ina roƙon al'ummar jihar Kano da kasance masu ƙara yin haƙuri. Duk abin da ya kamata mu yi, in Allah ya yarda za mu yi shi a wannan jiha domin mu tallafa muku cikin ikon Allah a rage raɗaɗin wannan abin da aka shiga na yunwa da talauci a jihar Kano. Insha Allah. Muna sane da irin abubuwa da suke faruwa. Shi yasa ba ma iya bacci. Ko da za mu yi bacci, sai dai mu yi na ɗan awa ɗaya. Mu farka, mu ci gaba da tunanin menene za mu yi muku in gari. Amma babban farin cikinmu shine yayin da mu ba ma bacci, da yawa in ya kalli ido na nan sa ci idonsa muci-muci, ba wani abu bane, ido na garau yake amma ba na bacci. Babban abin farin ciki shine yayin da ku kuke bacci, kuke hutawa, domin alhamdulillahi rabbil alamin, domin aikin ku muke yi, dama so muke ku ku je ku huta, mu kuma zuwa wa'adin da kuka ara mana, wa'adin da Allah ya ara mana, mu kuma mu yi aiki tukuru mu kare ku, mu tabbatar da mutum. Da haka muna kira ga al'ummar jihar Kano da a ƙara haƙuri, kuma a tabbatar da cewa yayin wannan rabo na kayan masarufi, al'umma sun yi abin da ya dace, abu layi yadda ya kamata, a samu natsuwa, kowa in Allah ya yarda zai samu abin da zai samu. Kuma abin farin ciki shine yayin da wasu jihohi suka siyo waɗannan kaya suka biya gwamnatin tarayya a farashi mai rahusa da aka rage, suka koma jihohinsu suke tsara yadda za a yi Su ma su rage farashi saboda al'ummar su samu su saya. Mu a Kano ba irin wannan muka ɗauka ba. Mu a Kano kowane irin kuɗi za mu kashe mu sayo waɗannan kayan masarufi, kamar yadda muka fara yanzu muka sayo, kyauta ne ga al'ummar jihar Kano, ba bashi. Saboda haka duk abin da aka ce kyauta ne, to babu shakka ku kun san mutanen da za su fito ba kaɗan ba ne. Amma da cewa aka yi an rage wa mutane kuɗi, kowa ya zo ya bi layi, mai taro mai sisi ya saya, to babu shakka ba za a samu yawan mutanen da ake zaton za a samu ba, domin sai mai kuɗi. Wannan shine dalilin kiranmu. Duk wanda zai je karɓar wannan kaya ya yi haƙuri, ya bi layi, ya taimaki jami'an tsaro waɗanda za mu tura waɗannan gurare. Jami'an tsaro abokan tafiyar ku ne. Jami'an tsaro ba maƙiyan ku ba ne. A wannan mara da muke ciki, kuna da gwamnati a jihar Kano, kuma gwamnanku shine Chief Security Officer a jihar Kano. Da haka kun sani cewa duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa mun samu haɗin kan jami'an tsaro, in Allah ya yarda za mu ci gaba da shi. Ko a nan wajen yanzu kuna ganin su duk sun gewaye ni. In na yi dama su ne, in na yi hagu su ne, bayan na ma ba a bar ba. A cikin kuma suna da, amma ku kan ku free, wanda yake so sai ya zagaya ya fice ba wanda ya sani. Amma tari in dai suna nan. Wannan yana da nasaba. A da da ban zama gwamna ba, ni kaɗai nake yawo, ni kaɗai nake zuwa inda nake so. Amma da na zama gwamna, na zama property na jami'an tsaro, kuma na zama property na al'ummar jihar Kano. Saboda haka yana kira gare mu a ci gaba da ba su haɗin kai. Yayin da aka je raba kaya, so suke yi ku bi layi, ku bi ƙa'ida cikin kwanciyar hankali, kowa ya karɓa ya ci. Muna gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin wannan gudunmawa da ake ba mu. A gobe in Allah ya yarda, gwamnatin ku za ta cika kwana 100 da karɓar ragaman mulki. A gobe in Allah ya yarda za mu fara tattaunawa da ƙara sanar da ku irin ci gaba da muka samu a wannan jihar Kano a kuma kwana 100. A yau ba lokaci ne na faɗin waɗannan abubuwa, lokaci ne na ƙaddamar da wannan tallafi ga al'ummar jihar Kano, musamman masu buƙata kamar yadda muke bayani. Muna kira gare ku da ci gaba da addu'o'i ta yadda cikin ikon Allah za a samu zaman lafiya ko kuma a ƙara samun zaman lafiya, domin ko yanzu alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ina addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara haɗa kawunan. Allah ya ƙara inganta addinin. Allah ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa da lafiya na yadda za mu ci gaba da yi muku ayyuka na alheri. Waɗanda ma muke ayyuka na alheri ba sa so, ba sa iya bacci, abin da suke so su samu wani abu na sharri Wanda za su faɗa. To muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye su tun lokaci bai ƙure musu ba. Al'ummar jihar Kano, ina ƙara godiya ta musamman. Waɗannan bayin Allah waɗanda suka zo daga ƙungiyoyi na tallafa na duniya, waɗanda kuka ji bayanansu, da waɗanda ma suke tallafa mana amma ba sa wannan kuɗi, Allah ya saka muku da alheri. Muna kira ga dukkan jami'an gwamnati, musamman kwamishinoni da masu ba da shawara da MDs, da dukkan mai riƙe da mukami na gwamnati, ya fa sani yanzu fa ba lokacin bacci ba. Muna da buƙatar haɗin kansu domin mu yi wa al'umma aiki. Ya zamanto babu dare babu rana, aikin jama'a kake. Da kuma sani ko ƙarfe 2 ne ko ƙarfe 3 ne, gwamnan ka zai iya fito da kai domin ku je ku ba ayyuka a jihar Kano. Muna kira ga iyalan waɗannan mutane da suke yanzu a cikin gwamnati, muna ba iyalansu haƙuri. Ni dama iyalai na tuni sun haƙura. Dole ne su saba, in ka fito da safe, wataƙila sai bayan sallah asuba. Kana bacci za a bugo waya kira. Kada iyalin mutum su ɓace masa waya su ce za mu kashe yau ba za ka fita ba. In kun yi haka, ba ku yi wa al'ummar jihar Kano adalci. Ku yi haƙuri, ku ba su dama su fito su zo su mana aiki. Wa'adi ne yayin da muka yi muka bar alheri, shine sanda za a dinga tunawa da mu ana alasan barka. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai. Da wannan, da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama, a wannan rana nake ƙaddamar da wannan tallafi na ba da kayayyakin masarufi, kayan abinci da kayan noma da dabbobi, awaki, raguna da sauransu, wanda muke ƙaddamarwa a yau domin tallafa wa talakawan masu albarka daga ƙananan hukumomi 44. Wannan tallafi da yanzu za mu fara bayarwa, kamar yadda kuka ji, za mu fara ne da wasu ƙananan hukumomi. Waɗannan ƙananan hukumomi su ne a yau za su karɓi wannan, ba kuma ana nufin shi kenan an gama a nan ba. Wannan gwamna ne ya ƙaddamar tare da masu tallafa masa, tare da waɗannan 'yan ƙungiyoyi. Idan mun gama, waɗannan kwamitoci da muka faɗa na jiha da na ƙananan hukumomi da mazaɓu su ne za su zauna su tsara kowace ƙaramar hukuma, sai kuma a ɗauki tirelolin da za a je a kai inda za a je a raba. Mai girma MD yana maganar da ya faɗi wannan ƙananan hukumomi, ya ce har da Gwale inda mai girma gwamna ya fito. Ina so na sanar da mai girma MD da dukkan waɗanda suke wannan guri, mai girma gwamna ba ɗan Gwale kaɗai ba ne. Mai girma gwamna jiha ce gidansa, saboda haka ƙananan hukumomi 44 su ne ƙananan hukumomi mai girma gwamna. Ba an gaya mun ma zan ce ita Gwalen da yake faɗa ta koma baya ta zama ta ƙarshe, sai an ba kowace ƙaramar hukuma sannan a ba. Amma duk da haka muke musu murna, muna yi wa dukkan ƙananan hukumomin 44 murna. Jama'a, assalamu alaikum.